Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd.
Ƙara lafiya.
Amin, kamar inda na sha faɗa.
Na'am.
A shi Annabi alaihi salatu wassalam ba a biyan haƙƙinsa.
Wane mutum ne?
Kuma shi Annabi alaihi salatu wassalam duk inda ya kai da faɗansa baka san shi ba. An gane?
Na'am.
Shi sa Allah subhanahu wata'ala ya yi mana baiwa, ya yi mana kyauta da ya ba mu Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, muka zamo mu ne al'ummarsa, shi ne annabinmu.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a cikin tantancewar Allah isa da mu. Dan in za ka so Annabi sai Allah ya tantance ka.
Gaske.
To kaga duk wanda ya je na ƙaunar Annabi to Allah ya tantance shi.
Na'am.
Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu ana bayani akan Aseda Khadija da haihuwar da za ta yi ta shugaban matan duniya da lahira.
Na'am. Sadiqa.
Na faɗa sai da Fadimatu Zahra'u ‘yar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai ƙirƙiri mace a duniya, babar Annabi ce, ‘yar Annabi ce, matar Annabi ce, Allah bai ƙirƙiri wata mai matsayi irin na sai da Fadima ‘yar manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan duk wacce ka nuna min na cewa ya babanta, in ka cewa na sun ci to wannan babanta Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ko ba zai kamo Annabi ba. To haka ko ‘yar Annabi ba za a kamo ta ba.
Na'am.
Allah ya mata baiwa, Allah ya mata daraja, Allah ya girmama ta, Allah ya haskaka ta, yanda Allah iwa babanta ta goma shi, haka iwa ita ma ‘yar ta goma shi.
Sadiqa musulunta.
An gane?
Na'am.
To wannan ta sa sai da Khadija watan haihuwarta ikama, aka ce watan Rajab.
Na'am.
An gane? A watan Rajab aka haifi sai da Fadimatu Zahra'u. Wasu ka ce a watan Safar, amma watan Rajab a watan waya shi ya fi ƙarfi. Ka san wannan malami ya kawo, wannan ya kawo, in malamai 10 suka kawo, malami biyar ya kawo, sai a ɗau 10. An gane? To sai da Khadija a cikin gidanta tsakanin mata da yara da kuyangi su 82 ne. Amma ran da za ta fi sai Allah ya kori kowa saboda khawariqul adat.
Na'am.
Za a ga abin da ba a taba gani ba a cikin gidan. Allah subhanahu wata'ala, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wato ta gomashin da Allah ya annabi ita ma sai aka yi mata. An gane?
Na'am.
Sai da Khadija sai ta ga wasu mata sun shigo mata. An gane? Mata nan guda huɗu suna shigowa, ɗaya dama, ɗaya hagu, ɗaya gaba, ɗaya baya. Ta gansu kyawawa. Sai da Khadija ta ce, kai, daga ina kuke? A ina kuka sanni? A Banu Sulaimin kuke? Ko a Juhfa? Ko a Usfan? Suka ce, a ya Khadija, mu ai ba matan duniya ba ne. Ta ce, to ku matan lahira ne? Suka ce, a'a, mu ba a duniya muke ba, mu ba a lahira muke ba.
La ilaha illallah.
Ta ce, a dama akwai waje shi ba duniya ba, shi ba lahira ba. Suka ce ƙwarai. Ta ce, wannan wani waje ne?
Na'am.
Suka ce, muna daga cikin aljanna.
La ilaha illallah.
Aljanna ba ta duniya, aljanna ba ta lahira.
Gaske. Allah ya ƙara lafiya.
Kaji ita aljanna ba a duniya take ba, ba a lahira take ba.
Sai.
Kuma ita aljanna ba a sama take ba ko ba a ƙasa take ba.
Na'am. La ilaha.
Sai dai an tayi tafiya sama za a yi, amma inda take ko ba sama.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai sama saba a samawatin da baka Allah iya son bakwai ya faɗa.
Baƙa.
To ita aljanna tana fice da saman bakwai. In ka tsallake sama ta bakwai ba sama. To ka ji dalili. Ka san abin sai an zo karatun sai ka daɗa gane abin da ake nufi.
Allah ya ƙara lafiya. Gaske.
Sai da Khadija, me ya kawo ku? Suka ce mun zo tare sayyidin nisa'il alamina, shugaban matan duniya gaba ɗaya, shugaban matan cikin aljannar, ita jagorarsu ce.
Alaihi salam.
An gane wace ce jagorarsu? Sai da Fadimatu Zahra'u. To wannan tasa suka koma gu ɗaya. Sai ga dibaji war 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 jub ya zo ya sauka a gaban sai da Khadija.
La ilaha illallah.
Wannan dibaji da izo ka san duk irin wannan ya fara haihuwa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ita ma yarsa sai aka yi Allah mata goma shi da irin wannan abubuwa.
Gaske.
Dibajin nan izo Sai ya shiga tsakaninsu da tsakanin sai da Khadija. Sai ta ji wajabatun shadidatun fauqa ra'siha, ta ji dararam a saman kanta ita Khadija. Da ta haka ta ga an fusge saman kan ɗakinta.
Allah ya ƙara. La ilaha illallah.
Ya sama ya sama, tun tana kallonsa ta daina kallonsa. Sai ga wani alhari ne an ƙero shi daga aljanna. Allah ituro yana sama yana ƙasa, izo jib ya sauka akan ɗakin sai da Khadija.
Mm.
To ka ji fa yadda za a haifa sayyidin nisa'il alamina, shugaban matan halitta gaba ɗaya.
Mm.
Na faɗa na jaddada, in an ce alam, Allah ne kawai, ba alamina ba.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Komai ka sani sunansa alamina, ko me shi, an gane, a sama ike, a ƙasa ike, an gane, annabawa ne, mala'iku ne, aljanu ne, mutane, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, rana, wata, taurari, sama ce da makamantansu, duk sunansa alamina.
Gaske ko menene? Na'am. Gaske. Gaske.
An gane?
Na'am.
To ita ta mata, in dai sunanki mace, to ga jagorarki.
Na'am shi. Mm.
Ita Allah ya naɗa i wakilta saboda me? Saboda ƙadarin annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa dole a so gidan annabi, kuma a riƙe gidan annabi, kuma kar a yi wasa da gidan manzon Allah.
Wallahi dole. Gaske. Na'am.
Duk wanda yi wasa da wannan gidan, to ya ɓarar da imaninsa, ya ɓarar da rahamarsa, ya ɓarar da albarkarsa, ya ɓarar da darajarsa, ya ɓarar da amincinsa, ya ɓarar da tsiran da Allah ya bashi ma ya ce baya so.
Wallahi kowa ne ni. Gaske. Mm. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To ai ya ce mai tsada, kamar inda mahaifinta yake mai tsada, ita ma mai tsada ce.
Gaske. Mm. Zan.
An gane ai.
Na'am shi.
To wannan ta sa sai da Khadija ga wayannan mata, an canza saman kan ɗaki, dibaji ya zo ya yi musu shamaki.
Na'am.
Can sai ga wasu mazaje guda uku.
Na'am.
Mazajen nan mala'iku ne.
Na'am.
Annabi yana wajen gari can, sai suka je gunsa. Ya Rasulullah, wannan abu ne Allah ya baya ce za a bai Khadija za ta sha. Ice to yanzu ake so ta sha? Ice eh to ya Rasulullah, diyan da kace. Sai ce a in Allah ya aiko da ba a jinkiri a aikin Allah.
Mm, gaske.
Ku zo mu je.
Allah.
Annabi ya zo alaihi salatu, ice Khadija, ta ce na'am. Allah ya turo mala'iku da wani abin sha, gashi ya ce ki sha. Ta karɓa ta kuma sha.
Na'am.
Sai da tana sha sai ta zauna go ɗaya. Annabi ce to zan koma, dama saƙon na zo in kawo. Annabi ya koma alayhi salatu wassalam. Bayan ya koma annabi, an gane, sai da aka sai ta ji wannan abu yana juya mata.
Mm.
Ashe yar ce take nufin za ta sauka. Ta miƙe tsaye, ta yi gabas Khadija, ta dawo yamma, ta yi kudu a ɗakin, ta dawo arewa.
Adira.
Sai ta rinka ganin cikinta yana zubul-zubul, yana ƙyalli, yana sheƙi. Sai ga ana turo hannu.
La ilaha illallah.
Ta ga ana turo hannu ita Khadija. A'a, in an turo hannu sai ta mayas. To hannu yana fitowa, kaga ba zai yi ba ai.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane ai.
Na'am.
A sai da Khadija hankalinta ya tashi, irin haihuwar da Maryam babar Annabi Isa ta yi, irinsa sai da Khadija ta yi.
Na'am.
Maryam ta haifi Annabi Isa tana tafiya ne a daji, ta kai ta kawo kusa da wannan kututturen dabinan, an gane, ta kai ta kawo kawai ta ji an riƙe ta. Sai da Khadija ita ma ta kai ta kawo, an gane, ta yi dama, ta yi hagu, ta yi kudu, ta yi arewa, ta zo tsakiya ta tsaya. Kawai ji take ɗan ta komo nan, ta dawo nan, ta yi sama, ta yi ƙasa kamar mai wasa.
La ilaha
Kuma sannan ita ba ciwo ta ji ba, ba zafi ta ji ba, an gane, kawai abin da take gani ne. Sai ta gan anyo nan kamar za a bankaro nan a fito, in an yo nan kamar za a bankaro nan a fito.
La ilaha illallah.
In faɗi ma ta da tsakiya sai ta kawai za ta bankaro cikin Khadija ta fito, sai Khadija sai ta mai da ita haka.
La ilaha illallah.
Ta san ba a fitowa ta ciki.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane ai.
Gaske.
A sai da Khadija sul Kubra, sai ga wasu mala'iku guda takwas Allah ya aiko gidan.
La ilaha illallah.
Annabi baya nan ya fita. Suka zo suka lulluɓe ƙofar gidan, binan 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 binan, ga hurul aini ɗaya nan ɗaya nan ɗaya nan ɗaya nan.
La ilaha illallah.
Kaga gida ya tsaro. A sai da Khadija da ta haka ta kalli nan, sai ta ga wasu mazaje kyawawa dogwaye kamar dogon dabino.
Gaske.
Ta haka dan ta gano kansu, ta ga kai ya tafi can, sai ta sunkuyi da kanta ƙasa, kan ba za ta gano shi ba.
La ilaha illallah.
Ta kalli wa'annan ma ta ga haka, na gabanta ma ta ga haka, na bayanta ma ta ga haka. Can sai ta ji ana girgiza ƙasanta.
La ilaha illallah.
Ta yi can ta dawo, kawai sai ta ji an riƙe mata cinya nan da nan.
Ita sai da Khadija da ta ɗaga sai ta ga yarinya fara, doguwa, kyakkyawa, ɗan ɗasheshiya, mai kama da Annabi Muhammad, balarabiya, baƙuraishiya.
Na'am. La ilaha illallah. Sadiqa masa. Fariya. Mm. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sadiqa.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ta sauko a hankali, ta nan ɗin ƙafar mafiya ta kama a haka ta to haka ina ka gane, wato da dafawa daga cinye sai da Khadija ta dafo kawai towa ta rinƙa haka, sai ta zo kan ƙasa, sai ta zauna.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya. Na'am. Na'am shi. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba mahaifa, ba jini, ba faya, ba ruwa, sai ƙanshin aljanna take, na rantse da Allah.
La ilaha illallah.
Ƙanshin aljanna, mala'ikun can guda takwas sai suka rinƙa watso turaren aljanna, watso suke yi. Ka san ƙa'ida ita in aka yi wa ɗaki ƙarni za ka ji.
Sadiqa masa duka. Gaske. Na'am shi. Gaske.
To ba mahaifar ce ne ɗaya, ba ruwan, ba faya, ba jinin, ba zaƙin.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Allah ya ƙara lafiya.
Kaga ai ba za a ji komai ba.
Na'am.
Wallahi mala'ikun nan su takwas suka rinka watso turaren ambar da almuski.
La ilaha illallah.
Maka ko ina ta kaure da haske ƙamshi. A'a, cikin ɗakinta i kaure da ƙamshi.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai da Khadija ga yan nan ta rungumi ƙasa ta yi sujjada.
La ilaha illallah.
An gane, za ka ji ana ce mata sajida.
Na'am.
Ba ka jin wannan?
Na'am sosai kuwa.
To da sujjadar ta zo, tana zama sai ta faɗi, sai ta sujjada.
La ilaha.
Ta rungumi ƙasa da goshinta da hancinta da tafukanta da gwiwarta da ƙafarta, inda dai Annabi Muhammad ya yi alayhi salatu wasu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ma haka te. Sai da Khadija a tsakiyar bayan a sai da faɗi mata Zahra'u. Ka san dabino?
Na'am shi.
In an buɗa shi ba ƙwallo?
Sosai kuwa.
In ka ciro ƙwallon ba ya fata jikinsa?
Na'am shi.
In ka cire fata tsakiyar bayan dabinon ba ɗan ɗigo?
Sosai kuwa.
Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya.
To irin wannan ɗigon ne a bayan sai da faɗi mata Zahra'u. In ta yi sujada ga Allah sai ya buɗe kamar littafi.
Na'am.
Sai haske ɗau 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 wal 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 ya rinka fita yana haskaka sama a tsakiyar bayan ‘yar Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. Sadiqa. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To wannan abun sai ya daki wannan bukka wacce Allah ituro mai zayyanan nan aka ɗora a kan ɗakin Khadija. Mutanen unguwa duka aka kama wuta ce ta kama.
Na'am.
Khadija za ta fita sai ta ga an rufe ƙofa, ga ɗaki ba ƙofa, ko ina an rufe shi.
La ilaha. Gaske.
Ga ya ga ta, sai ƙamshi take ji, sai haske ne yake tashi.
Mm. La ilaha illallah.
Mutanen Maka ganin wannan bukka kamar sai suka ga akan idonsu haske ne ba, amma suka kamar wuta ce take kamawa. Hankali ya tashi, sai suka rinka cewa mutanen gabas ku to da taimakon ruwa, ina na yamma, ina na kudu, ina na arewa. Aka ɗauko masakan ruwa da ƙoƙunan ruwa, an gane, aka zo aka taru, sai ga Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yana zuwa ga mutane ya tsaya da yawa da abubuwan ruwa, ya ce ya akai? Suka ce wallahi mun ganin saman ɗakin Khadija kamar ya kama da wuta.
La ilaha illallah.
Sai ce Khadija wannan ta aka ce eh. Yace wacce muke tare da ita a ɗaki ce. Sai ya ce ai ita wutar ko sa ta aka ba za ta ci wannan ɗakin ba.
Allah ya cika ka da annabi.
Ba za ta ci ɗakin Annabi Muhammadu ba.
Na'am.
Ta ci ita wutar ta fara ci.
Ya Allah ya ƙara lafiya.
To kaji, to wannan ta sa Annabi yana shiga tsakar gida sai ƙofa ta buɗe.
Na'am.
Khadija ta ce ya zauji, ya zauji, ya zauji. An gane.
Manzon Allah.
A wata ruwaya ta ce ya nabiyillah, ya nabiyillah, ya nabiyillah.
Alayhi salatu wassalam.
A wata ruwaya ta ce ya Ahmad, ya Ahmad, ya Ahmad. A wata ruwaya ta ce ya Muhammad.
Manzon Allah.
Ruwaya ta kwa aka kawo.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am.
Menene ya Khadija? Ta ce zo ga an mamaki, haihuwa ne.
La ilaha.
Yan nan dai ga tana haife ta.
Magana ta gare. Sadiqa masa duka.
Kin ka san na je zan ɗauke ta, na ji ta jiburbur kamar dutsen Uhudu.
La ilaha illallah.
Leko ka ga yadda ta yi. Annabi ya ka sai ganta a sujjada. Sai ce Khadija, ban taɓa baki labari ba, ai sadda mahaifiyata Aminatu ta haife ni, ni ma ina son kuwa irin wannan sujjadan ne.
Ta gare. La ilaha illallah.
Ta ce to ai ta ki ɗaukuwa.
Manzon Allah.
Sai ce ba ta ɗauku ba. Eh, nauyi kika? Ta ce ai nauyin kamar dutsen Uhudu.
La ilaha illallah.
Sai ce to ba mamaki, tsaya ki ga mamaki. Annabi Muhammad sai ya durƙusa a bakin ƙofar ɗakin.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Sai ce ya sajida, Ya mai sujjada, irfa'ara saki ɗago da kanki. Fadima sai ta ɗago, sai ta waiwo ta kalle shi, sai ce ta zo ki to.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ta taho ɗab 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 ɗab.
La ilaha illallah. Allah ya gaske.
Annabi Muhammadu irin gume yarsa ice Khadija yake gani, tace lalle na ga abu mamaki.
Alayhi salatu Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
An gane, ya shafa gashin kanta, ta shafa gashin kan manzon Allah.
Manzon Allah.
Da ya taba mata kunci nan sai ta wargaje bakinta, sai murmushi, haƙoranta sira sira, farare ƙaƙal ƙaƙal, irin haƙorin bakin Annabi Muhammad alayhi salatu.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san duk duniya, duk girman mutum, ko annabi ne shi, ba a kamanta shi da kyan manzon Allah.
Na wane mutum?
Amma Fadimatu Zahra'u, annabi yana kamansa kansa da kansa da ita.
Binti Rasulullah.
Kin gane?
Jamila.
Ya rungume ta haka, ya ɗau ɗan yatsansa ya rinka wasa da haƙoranta, haka yake taɓa suna ƙara.
La ilaha. Manzon Allah.
Khadija tana kallo, sai ta ce masa, ah, abun mamaki, to ita da haƙoranta.
Manzon Allah.
Ya ce ni ma da haƙorana na zo, da haƙorana na zo ni ma, ita ma ga da haƙoranta.
La ilaha illallah. Allah ya kara lafiya. Allah. Eh.
Kirgamun ta zo da haƙoranta, da yankan cibiyarta, da gashi ya rufe tun daga kanta har kusan gadon bayanta, da kwalliya idanta, a shafa da mai, tana ƙamshin turare.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida,
An ba ta wata irin riga ta sufi irin ta Annabi Muhammadu.
bakwai.
Tun daga labbata nan ɗinta shine labbati ila rukubataiha, zuwa gwiwoyinta, an yi idrajinta, an naɗe ta.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Takwas.
A ran da aka haife ta, annabi ya kalle ta haka. Ka san ita karamar da Allah ya bata ma da wannan riga, tana girma, riga tana girma, tana girma, riga tana girma.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
In annabi kamar zai cire, sai ta riƙe hannun annabi haka. Ita ba Fadima tana jijidiya, sai ko abin miki sai ta haka.
La ilaha illallah. Na'am.
Ka ila ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi sa gidan Annabi Muhammadu shi gidan daban yake ne, daban ne.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha na daban ne.
To sai da Fadimatu Zara'u, sai annabi ya ce Khadija zo, riƙe yan nan.
Na'am.
Ta ce zan iya. Ce ai zaki iya, ai tunda na ɗauke ta zaki ɗauke ta.
Gaske.
Ana ba ta sai ta rungume yarta, sai ce kalle ta, ta kalle ta.
Na'am.
Ya kiran ta ce kai, kyan fa ya kai kyau.
La ilaha illallah.
Ice to ki kalli ni da ya tawafi wani kyau. Ka taɓa gani an kamanta wanda fuska Annabi Muhammadu? Na rantse da Allah, duk wanda ka nuna annabi ko bakin wuli za a ga yayi.
Na wane mutum. Kowaye.
Amma annabi da kansa ice, ka gane, da kansa annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce me?
Na'am. Na'am.
Ya ce kalle ta ki kalle ni, ni da ita wa ya fi kyau?
La ilaha illallah. Manzon Allah.
Shi fa annabi kyan kyau ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ya faɗa haka, Khadija sai ta ce to ba in gani.
La ilaha.
Ta kalli Fadima, ta kalli manzon Allah, ta ce kaga daga nan ka fi ta kyau, ita kuma daga ɗan cikin nan ta fi ka kyau.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah. Allah ya kara lafiya.
Ka ji ba?
Manzon Allah.
Sai ce a kin so kanki. Ta ce a to ai kai ka ce in zaɓa, kai ka ce in faɗa ai.
Manzon Allah.
Sannan irin guma yasa sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam yana zuwa, sai ce ya Rasulallah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka.
Na'am. Na'am shi.
Bayan haka ya ce yana gaida Fadima, ya nemi mata sannu da sauka.
La ilaha illallah.
Allah fa kai Allah gafarta malam, a ce Allah ine ma sannu da sauka, bai wasa ce fa shi halice ta dan Allah ya faranta Annabi Muhammadu.
Sai ya masa Na'am shi. La ilaha illallah. Sai ya kai. Illallah.
Manzo Allah ya ce alhamdulillah Khadija, Khadija riƙe yan nan.
Na'am.
Tana riƙewa sai faɗi ya sujada.
Alhamdulillah.
Sannan ya ɗago Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji fa, sannan Allah ya ce yana gaida Khadija ita uwa S.
La ilaha illallah.
An gane ka gaisuwa gaisuwa huɗu akai.
Na'am. Na'am shi.
Ana gaida annabi, ana gaida Fadima, ana mata sannu da sauka.
Ɗaya, biyu, la ilaha illallah.
Ita ma ai gaisuwa ce ko?
Sai kuwa.
Sannan ana gaida mahaifiyarta wacce ta haife ta. Ka gani za muke gaya mutane, muke cewa gidan manzon Allah daban yake, shi ya fita daban ne.
Na'am shi. Wallahi daban yake. Gaskiya ne.
Kuma dama na faɗa, duk wani mai matsayi na faɗa in maimaita, tun daga kan nuqaba'u, nujaba'u, amdu, sayyahuna fil arli, auliya'u, autadu, aqadabu, agawasu.
Sosai kuwa. Gaske. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas.
Kaga masu wannan matsayin duk girman su kaf, takamarsu su fito gidan Fadima yar Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
In ba jikokinta ba ne ko, to su koma da baya su zama hadiman gidan.
Gaske.
Duk.
Duk inda ya kai da girma, in jininka ba jinin Annabi Muhammadu ba ne, to kai
Sallallahu
Wane mutum?
hadimin su ne.
Magana
sosai kuwa.
Tsaya kai hadimanci, ka samu
ta ƙare.
Allah ya ƙara lafiya.
albarka, ka samu daraja, ka samu rabonka.
Magana ta
Kar ka tsallake daga nan, tsaya iya nan, saboda gidan ba duk kai ba,
Na'am Shehu. Na'am.
Gaskiya ne. Wane mutum?
shi daban yake.
Ya ƙara lafiya.
Alayhi salam.
An gane?
Na'am.
Na'am.
To wannan ta sa maƙota kowa wannan izo, wannan izo, aka cika mata. Idan aka zo ɗaukar Fadimatu Zahra'u, la ilaha illallah,
Inda Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
da ya ji wata karamata tana jinjin ne a fa.
Allah ya ƙara lafiya.
Da kin zo ɗaukar ta, in ta haka ta ƙi baki hannu, sai annabi ce to a ƙyale ta.
La ilaha illallah.
In ta haka, in kika ɗauke ta kika saba ta a nan, ka gane?
Na'am Shehu. Na'am.
To sai ta bi ki, sai ki da Khadija. Ba a minti 2 tana hannun wani mutum a duniya, daga Khadija sai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Sai annabi ya ɗauke ta, sai ya ɗau bakinsa sai ya kara a kunnanta, sai ya ɗau bakinta sai ya kara a kunnensa.
Na'am. Na'am.
Sai ta ce, baba, duk wacce kaga naƙi haila take ko nifasi.
La ilaha illallah.
Subhanallah.
Ka ji fa jinjinniya, Allah gafarta malam. Annabi da ya kara bakinsa, ka gane maganas?
Na'am Shehu.
A kunnanta, sai ya ɗau bakinta sai ya kara a kunnensa.
Na'am.
Dama so ake iji menene dalilin da ta ƙi yadda da wasu matan.
Na'am.
Sai ta ce, baba, duk wacce na ƙi yadda da jini take, ƙazanta ne da ita, ko haila take. Ita kuma kanta Fadima ba ta taɓa haila ko nifasi ba, da haihuwar da take ba za mu zo kanta ai.
Na'am. Allah ya ida nufi Shehu.
Ka ji fa matsayinta. Da san ko me wannan matsayin ba dole mu riƙe su ba, mu samu albarkar su.
Wallahi. Wallahi dole ne Shehu.
Ya yi
To su ne masu albarka.
Wallahi sosai kuwa.
Wannan ita ce ta gaji annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
a irin daraja wacce Allahu ibata da albarkar da Allah ibata, domin annabi alaihi salatu wassalam na faɗa
Na'am.
Na'am Shehu.
abin da yasa ake ta magana akan sai da Fadimatu Zahra'u.
Alayhi salam.
Annabi ya haifi mata guda huɗu, maza guda uku, ga huɗu ga uku nawa?
Na'am. Na'am. Bakwai.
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 Na'am.
To duk wa'ancan guda shidan duk sun yi wa Fati, ɗaya ce ba te ba, ita ce Fadimatu Zahra'u.
Na'am.
Alayhi salam.
Annabi bai yi wa Fati ya hijira zuwa ga Allah ba, ya bar wata ‘ya a duniya da wani jika nasa, daga Fadima sai ‘ya'yanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
To yasa kaga yawanci ita ake ta faɗa, ita ake ta magana a kai. To Allah ya magana a kanta, annabi ya magana, za mu zo gun.
Allah ya ida nufi.
Mala'iku sun magana a kanta, annaba sun yi magana a kanta.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Na'am.
Annabi Ibrahim
Na'am.
Alayhi salam.
da Annabi Musa da annabi Nuhu da annabi Isa, waɗannan su huɗun suka ce da annabi Muhammadu
Biyu. Uku. Hudu. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
a hanyarsa zuwa mi'iraji, duk da ba mu zo wajen ban faɗa, sai
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
suke ce masa, ya Rasulallahi, Allah ya baka ɗaukaka, Allah ya girmama ka, Allah ya haskaka ka, Allah ya ce kowa sai ya imani da kai,
Alayhi salatu wassalam.
Gaske.
duk mun yi imani da kai.
Alhamdulillah.
Magana ta ƙare.
Kai ne Allah ya ce kai ne cikon imani, kai ne cikon musulunci.
Nau Muhammadu.
In mutum ya yarda da komai, cikamakin da zai kuma a sa masa tamfi an karɓe shi a fada Allah, kai ne.
Manzon Allah.
In ya samu kuskure a gunka, to ya samu matsala.
Ya ɓaras.
Na'am.
Sai ya ce gaskiya ne Ibrahim, ga Musa, ga Isa, ga Nuhu. Sai ya ce to akwai abu guda ɗaya.
Na'am.
Annabi Ibrahim ya ce eh, mun san ɗayan. Ya ce ka san ɗayan Ibrahim?
Na'am shi.
Ya ce na san. Me? Ya ce Fadima.
Magana ta ƙare.
Ai Allah ya gaya mana ita, ya ce duk wace mace duniya ba ta kai matsayinta a gunsa ba.
Na'am shi. Na'am.
Kuma an faranta maka ne, an faranta mata ne don farin cikinka, an faranta mata don farin cikinka, kuma an faranta mata ita saboda Allah subhanahu wa ta'ala kai yake so a yi tafiyar da kai.
Gaske. Allah ya sa. Na'am.
Shi sa ‘ya'yanka suka fi da kowa a duniya.
La ilaha
La ilaha illallah.
Manzon Allah.
Ɗansa shi ya fi kowa, ɗansa ya fi kowa.
La ilaha.
Ka san Allah jumla i bashi fa, ya ce duk abin da ya raɓe ka ya fi na kowa.
Na'am. Gaske.
Ka gane?
Na'am.
Na'am Shehu.
Na taɓa faɗa maimaita.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Labulan ɗakin annabi Muhammadu
Alayhi salatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam.
ya fi duk wani labule na duniya duk tsadarsa.
Gaske kowanne ne Shehu.
Ka ji ɗaya?
Na'am.
Na'am ɗaya.
Gidan annabi Muhammadu
Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ya fi duk wani gida na duniya, kowane irin gida ne.
Kowanne gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Ce na biyu,
Biyu.
Biyu.
Kayan sawar Annabi Muhammad ya fi duk wani kaya na duniya, duk tsadar kayan, duk tsarin su.
Sallallahu alaihi wasallam. Kowanne ne. Saka.
Na rantse da Allah, Annabi ya sa riga ya aje ko, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
In ka sa wannan rigar, wallahi ba kai ba wuta Allah.
Na'am.
Wane ne zai cire riga ka sa a ce ba kai ba wuta Allah ko da shi?
Babu shi Shehu.
Babu shi sai Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Salatu wassalam.
To kaji hular da manzan Allah isa ta fi duk wata hula ta duniya.
Na'am Shehu. Hudu. Gaske.
Rawanin kan Annabi Muhammadu, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Akwai sadda Annabi ya rawani ya ajiye, sai ga Jibrilu, sai ya ce ya Rasulullahi, mu mala'iku muna rawani, ko in ɗaura rawaninka?
Na'am Shehu. Alayhi salatu La ilaha illallah.
Sai ya ce ɗora. Sai ga Mika'ilu.
Na'am Shehu.
Sai Allah ya ce, sai Mika'ilu zai ce kai Jibrilu, Allah ya ce hula rawanin annabin zaka sa akan naka? Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, albarkarsa dama nake nema.
Magana ta ƙare.
To da ya faɗi wannan, Allah subhanahu wata'ala me ya ce? Sai ya ce to Mika'ila, a ce Jibril ya sa dan ya samu albarka, amma idan ya sa ya ajiye shi a nan, an gane?
Na'am. Na'am.
Wato kar ita bi da shi ko ina.
Na'am.
To ka kalli girman mala'ika Jibrilu.
Alayhi salam.
Ka san mu da na gaba ake gane zurfin ruwa. Jibrilu, na faɗa na maimaita, in ka gan shi iganka an cire ma zunubi na shekara 80.
La ilaha illallah.
Shaida ne.
Amma gashi ya zo yana neman albarka.
La ilaha illallah.
Da me yake nan? Da rawanin Annabi. Dan kaka ɗauki wannan rawanin irin rauna ka ne.
Ina.
An gane ai.
Ne mutum.
Takalmin Annabi Muhammad wanda ya sa shi icire ya fi duk wani takalmin duniya, duk tsarin takalmin, dukkansa, duk tsadarsa, wannan takalmin na kafar Annabi da isa shi so ɗaya ya aje, na rintse da Allah fi duk wani takalmi a duniya.
Sallallahu alaihi Kowanne ne.
Kana ji na?
Na'am Shehu.
Akushin gidan Annabi Muhammad na cin abinci ya fi duk wani akushi na duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara maka.
Akushin da aka zubo Annabi abinci ya haka, la ilaha illallah, ya sa hannu a cikinsa. Ka san Annabi ya taɓa yin haka da aka yi Fatahul Makata.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am.
Sai aka rarraba kwanukan abinci, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Sai Annabi sai ya ga Bilal ya koma buɗe ya tagumi haka, sai ce ah, Bilal ibn Rabah, ya na ka kai baka ci abincin mai?
Na'am Shehu.
Ce ya Rasulullah, an ci.
La ilaha illallah.
Ashe ya zo zai sa a kwanan abincin sa Abu Sufyanu, sai ce ɗauki hannunka ɗan bakar mace.
Subhanallah.
Sai Bilal, sai abin ya dame, sai ya ce ah, dama ashe shi addini in kai baki ne baya tafiya da kai.
Subhanallah.
Sai Bilal koma guɗe yake nema ya kuka.
Na'am.
Sai dai Ali ce a ya Rasulullah, bai ci abincin nan ba, Abu Sufyan ne ya ce ya ɗauki hannunsa ɗan bakar mace. Annabi ce subhanallah, akwai wani kwanan abincin? Aka ce ya Rasulullah akwai. Ce a kawo. Sai a kawo. Sai ce Abubakar, taso daga nan, koma wannan kwana. Umar, taso ban musu da nan. Uthman, taso dawo nan. Aliyu, kai ma komo nan. Annabi tsuguna ce bilayaka.
Nan Muhammadu.
Ka ji wannan girman kwanan, alagabar ta malam. Komai ya taru ko bai taru ba?
Ya taru.
Ga Abubakar, Umar, Usman, Ali.
Magana ta ƙare.
Annabi tsuguna, sai ce Bila, tsuguna kusa da ni.
La ilaha illallah.
Ga Annabi, ga Bila, ga Abubakar, ana aka sa shi a tsakiya.
La ilaha illallah.
Da Bila ya ɗauko lauma sai Annabi tsaye da shi, ya karɓi lauma ici, ya ɗau tasa ibe Bilal.
An dace.
Magana ta ƙare.
Annabi ya san ka wulaƙanta mutum.
Gaske. Manzon Allah.
Ana an gama cin abu sai ga aya. Allah ya turo da aya. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum.
Na'am.
Ana sai Annabi ce alhamdulillah.
Masha Allah.
Bila ya ce na'am. Allah ya ce kai mai tsoron sa ne.
Na'am.
Ka san wannan ba karamar bushara bace.
Gaskiya ne Shehu.
Allah ya ce kai mai tsoro na ne.
Ta gaske kuwa.
Yaya?
An dace.
Kuma daga bakin Annabi Muhammadu, kuma daga wajen Rabbil alamina.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, mu muka kirkire ku maza da mata,
Na'am.
Gaske.
waje allakum shu'ubban, muka sanya ku kama daban-daban.
Allah.
An gane? Wa qaba'ila, muka sanya ku kabilu kabilu iri-iri, li ta'arafu, dan ku san junan ku, da sai in yi ku iri ɗaya.
La ilaha illallah.
Inna akramakum indallahi, wanda yafi kowa girma a cikin ku a gun Allah, baki, ba Yahude, ba Nasare, ba Larabe, citarkace.
Allah ya ƙara lafiya.
Wanda yafi kowa a gun Allah, sai Allah ce atqakum.
Na'am.
Ba a fari abin yake ba.
Na'am Shehu.
Wannan Bilal, lokacin da ake ma azaba ƙwaryan maka duda ban zo gun ba, Na rantse da Allah sai da aka yi mata tabo 82.
La ilaha illallah.
Amma bakin sai yana qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Hatta kai na ahad. Allahu ahad. Allahu ahad.
La ilaha illallah.
Dutse za a ɓamɓare ƙasansa a haɗa wuta. A baja ce sai ka zauna a nan ko kai kaza ko kai kaza. Ya faɗi kalma akan Allah ko akan annabi, ce ai ya yarda da Allah kuma ya gane annabi.
La ilaha illallah.
A lokaci ɗaya fa shi ba wa'azi aka yi ma ba, wa'azin annabi yake yi akan saukar kulu, kawai sai ya ganta a bakin annabi sai ya tafa. Dama Umar ya ta ɗan halfin shi ya siyo shi a kasuwar Banu Qainuqa, aka ce a Habasha.
Na'am.
An gane.
Na'am.
Suka rinƙa ma azaba. Ka duba sai an watsa dutse ruwa ya ce cu, sai a ce a nan za ka zauna. Ya ce ya yadda. A ɗora shi a kai. A baja da ɗauko kibiya. Ja sai tas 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 a jikin bila kai. Ba kyau ba wayannan mutanen. Amma na rantse da Allah baki sai ake cewa Allah ɗaya ne. Allah ɗaya ne. Shi yasa Allah ya ce inna akramkum indallahi atqakum.
Na'am.
Mafi girma a cikin ku a gun Allah wanne ya fi tsoron sai annabi to Allah ya shaide ka Bilal.
La ilaha illallah.
Ya ce kai mai tsoro ne. Daga yau ba bambanci tsakanin bari da baki sai da tsoron Allah. Wannan aya tana Qur'ani kuma tana nan tana aiki har yau har gobe.
Allah ya ƙara lafiya.
Ah, to in ka fi fari tsoron Allah ka fi shi.
Allah ya ƙara lafiya.
In fari fi ka tsoron Allah ya fi ka.
Gaske.
An gane ai. An gane.
Gaske.
To wannan ta sa ana ji na ko?
Na'am shiru. Na'am shiru.
Sannan ruwan gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ruwa a ce ga randar ɗakin Annabi Muhammad. La ilaha illallah.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasul.
Wannan randar ruwan cikinta ya fi duk wani ruwa na duniya kowane iri ne shi.
Na'am shiru. La ilaha illallah.
An gane ko?
Na'am shiru.
Sannan itacen da za a girka a cikin gidan Annabi a zura tukunya, wannan icen ya fi duk wani ice martaba.
Na'am. Gaske.
Annabi Muhammadu wata rana ya an sai da ka ta sa wuta haka, sai ya ɗauko ice sai ya sa a wuta.
Na'am. Na'am shiru.
Annabi ya fita, icen yake cin wuta.
Na'am.
Kadiya ta tura sai ta ga ya fito, ta kuma tura sai ya sake fitowa.
To, Allah ya ƙara lafiya.
Ice ba. Sai ta ce Zaidu kiran annabi.
Sallallahu alaihi
Ga wani ice ya ƙi cin wuta, ya ce to na gane ai ɗauka sai ne na rungume shi haka. To ka ji ba annabi ne irin runguma icen, wannan runguma sai ta rahama, sai Allah ya haramta mai cuta.
La ilaha illallah. Annabi Muhammad.
To yaya annabi ya ma haka?
La ilaha illallah. Ta ƙare.
Ice ne fa wannan itace, Allah gafarta mala.
La ilaha illallah.
Haba mala. Ai sa kullun nake cewa idan ka bar annabi wallahi ka bar rahama Allah.
Sosai kuwa.
Ka bar albarka ta Allah. Ka bar komai.
Wallahi da gaske.
Ice Allah gafarta malam, wallahi Khadija mamaki ta ya ce to ba ni shi. Sai ta karɓa sai ta sa shi a ɗakinta.
La ilaha illallah.
Da annabi ya zo kawai sai ya dafa icen. Da ya zo sai ya dafa icen, ba ice sai ya kafa a gun ba sai ya tsiro.
La ilaha illallah.
Sai ya zama bishiya. La ilaha illallah.
Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Malam mu riƙe manzon Allah. Ice ne fa an yanke nan an yanke nan an datse an faskara shi, annabi ya rungumo shi.
La ilaha La ilaha illallah.
Ya ƙi cin wuta, ta je ta jingine shi ta faka.
To.
Wallahi sai kafa a gun.
La ilaha.
Annabi duk sai ya dan dafa sai ya shige.
To.
Sai ya dan dafa kawai sai ya ice sai ya kunnuwa. Sai ga ganye falo-falo a jikinsa.
La ilaha illallah.
Ka san abin da ya zama?
Na'am shiru.
Abu uku ya zama.
Na'am.
Wannan ice ne fa.
La ilaha illallah.
Ni ban san sunan icen ba.
Allah ya saka da alheri.
Amma kaga sai ya fidda bishiya guda uku.
Na'am.
Kirga mun.
Na'am shiru.
Ya fidda dabino, ya fidda inibi, ya fidda ruman.
Ɗaya, biyu, uku. Allah ya ƙara lafiya.
Khadija mamakin da take yi ga shi dai ba sama ya tafi can ba, amma sai wani falau haka ya buɗe.
Na'am. Na'am. La ilaha
Da annabi ya zo ya dafa shi ya shige sai ganye ya fito. Da ya dafa shi ya shige sai ga inibi ga dabino ga ruman.
illallah.
Rannan Khadija ta shigo ɗakin kawai sai ta ga wannan ƴaƴan abu ɓula-ɓula kuma ga abu ɗan ɗugus. Sai ta ce da manzo Allah kaga abin nan yayi ƴaƴa, ce to ki ɗauka ki ci mana, ni ma tsinko min.
La ilaha
Da annabi ce tsinko min, na rantse da zatin Allah keto ƙasa ya zo gaban annabi Muhammadu. Irin ƙwafo haka da kansa gun annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Annabi da ya tsinka sai ya ja ƙasa ya koma ida sa nan inda yake.
La ilaha illallah.
To dan Allah mai wannan matsayin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam in ba a riƙe shi ba za a dace.
Allah ya saka da alheri. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na'am.
To jakin annabi Muhammadu, ka san dai jaki, to wannan annabi ya hau kansa ya fi duk wata motar duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu. Kowace ce Shehu.
Ka gane duk girmanta, duk tsadarta, duk Falleliyarta.
Na'am. Ke.
Na rantse da Allah, wannan jakin na Annabi Muhammadu ya fi wannan motar, ya fi ta daraja, ya fi ta matsayi.
Allah ya ƙara lafiya. Sallallahu Gaske.
Dan da za a ce yanzu ga jakin Annabi a kashi yanzu, wallahi in ka ji kuɗin da zai a yanzu, ba motar da za ta kama ko akwai ta?
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara Babu.
Ba za ai kawai za a ga wannan ya hau kan wannan jakin, to ai da shi za a yi, an gane?
Na'am shi. Sosai.
Za a ga idan ka hau jaki a ce wallahi jakin Annabi ya siya.
Sallallahu alaihi Ta gane.
Ka san ko yaya? To shi yasa ka ji na gaya ma haka.
Na'am shi.
Dokin Annabi Muhammadu, an gane, dokin da Annabi ya hau, na rantse da Allah ya fi duk wani jirgi da ka sani.
Sallallahu alaihi wasallam. Kowanne da shi.
Duk girman jirgi, duk tsadarsa, wannan dokin da Annabi haka abun yaƙi ya hau kansa, Allah ima jinjina yana kan wannan dokin.
La ilaha illallah.
Ka san Jibril ne zo.
Na'am.
Annabi ya hau kan doki, ya yi zariya ya dawo, sai ga Jibrilu.
Alaihi salatu wassalam.
Allah ya ce fa ya ma jinjina, kai ne kumandan da bai fidda kumanda a fadarsa ba kamar ka.
La ilaha illallah.
Duk annabawan da suka zo duniya, Allah ya ce ba kumanda sama da kai, sai da Allah ya rantse da zatinsa sannan ya faɗi wannan kalma ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ko yaya? Allah da kansa ya ce kai kumanda na ne, kumanda a wajen Allah.
La ilaha illallah.
Ice kuma duk wannan na ƙirƙire shi a duniya ba a yi kumanda wannan idasa ni kamar ka ba.
La ilaha Sosai kuwa.
Ba Allah ne ya halicce shi ba? Amma Allah sai ike takama da shi Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ka san ne na ce kana takama da abu, ka san matsayin takama, kana jiji da abu, kana son sa, kana ƙaunarsa, kana kambama shi, kana girmama shi. To haka Allah ya manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kaga an gama.
Ah, magana.
An gane?
Na'am shi.
Taguwar Annabi Muhammadu, an gane, ita ce kasuwa a taguwar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan taguwar, ka gane, ta bi duk wani jirgin ruwa, duk girman su, kowane iri ne shi.
Na'am. Kowanne ne shi.
To billahi lazi wannan kasuwa a ta manzan Allah ɗin ta fi shi tsada da martaba da daraja da albarka, ba za a kamo ta ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Na'am.
Alfadarar Annabi Muhammadu, wannan duldula da ake faɗa, ta fi duk wani jirgin ƙasa na duniya gabaki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Ina ga babban jagora.
An gane?
Na'am shi.
To dan Allah dan Annabi, ka ji karatun nan.
Na'am. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am shi.
Ina lissafa ma ne.
Na'am shi.
Matayen Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
sun fi duk wani mata a duniya gaba ɗaya.
Kowanne ne.
Duk girman mace, kai ba ma ɗungu ko mata aljanna ce, ba ta kai matan Annabi Muhammadu ba.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai su matan aljanna Allah bai ce musu ba ummahatul mu'minina.
Na'am. Gaske.
Sai aka ce mumine ne za su aure ku. Su ko matan Annabi aka ce haramun ne mumini ya aure ki, babarsa ce ki.
Gaske.
Ka san ko ai tana ake gane, tana ake gane karatun ai. An gane? To kaga ai ba za a kamo su ba.
Na'am.
An gane? Sannan ƴaƴan Annabi Muhammad sun fi duk wani ɗa a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Kowaye.
Duk gatanka, duk darajar kan aka ce ɗan wane ne, sai a ce wannan fa ɗan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ko sai fi ka alfahari. An gane?
La ilaha illallah.
Annabi alaihi salatu wasalam, jikokinsa Ahlul Baiti sun fi duk wani jika na duniya, na kowane annabi, na kowane ɗa, ba kamar jikokin Annabi Muhammad.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan su za ka riƙe ka tsira.
Na'am.
Su an kiransu ma jirgin Annabi Nuhu.
La ilaha illallah.
Wanda ya hau, ka san jirgin Annabi Nuhu ba kowa mutuwa wanda bai hau ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Yasa ake kamanta jirgin Annabi Safinatu Nuhu.
Na'am.
Jirgin Annabi duk wanda ya hau shi ya tsira, wanda bai hau wannan jirgin ba ai hallaka ake yi.
La ilaha illallah.
An gane ko? To ka ji dalili.
La ilaha.
To wannan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya reni gidan Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji na ko?
Na'am.
Sabon Annabi Muhammad wanda suka zauna gabansa sun fi duk wani sahabi na wani annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kowaye.
To ai su kaga na farko almajiran Annabi ne, khadiman Annabi ne, sakatarorin Annabi ne, yan aiken Annabi ne, zai aike su, sannan mayaƙan Annabi ne.
Na'am. Biyu. Uku. Biyar.
An gane ai su wa'annan da kake ganin su kuma masoyan Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ko? Ya kuna kirgawa ka tsaya?
Na'am, shida. Allah ya ƙara lafiya.
An gane ai. An gane ko?
Na'am.
Wa'annan sabon na manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
yan CID annabi ne. Ka san CID?
Na'am shi.
Wanda ka amince ka je ka gano kaza ake yi, ka zo ka kawo labari ya kafirai suke ciki, dan ya ɗebu irin wa'annan.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am shi.
An gane?
Na'am.
To wa'annan sun fi kowa a duniya. In suka zo suka ga Annabi haka ya gansu suka ji daɗi, to wallahi sun gama da kowa.
La ilaha illallah.
Duk girman ka ba za ka kamo su ba.
Duk martabarka, duk darajarka, kana ƙarƙashin su, kana bayan su, kuma dole haka za ka yi.
Dole.
Don in ka zo gaban annabi ka zauna,
Sallallahu alaihi wasallam.
ka ji magana annabi, ka yi hannu da annabi, ka bi sallah, ka ci abinci da shi,
La ilaha illallah. La ilaha.
Manzon Allah.
ya fito fuskan nan fayau, ka kallace ta kai murna,
Sallallahu alaihi
La ilaha illallah.
Allah ya ce kamar ka kalle shi ne kai murna.
La ilaha.
Dan Muhammad.
Kuma annabi ka kallata. Amma Allah ya ce wannan ikalla habibi yayi farin ciki kamar ni ikalla ji daɗi.
Sallallahu. La ilaha.
To Allah kuma shi ya kirkire ka, wannan kuma annabinsa ne. Sai Allah ya kamanta shi ice in ka kalli wannan annabin na kai farin ciki kamar ni ka kallata kai farin ciki da ni.
Sallallahu alaihi
Allah.
To akwai sama da wannan?
Na babu.
Wace fuska ce ta kai wannan fuskar?
Babu.
Ko akwai ta?
Babu.
To ka ji dalili. Shi sa ka ga shi annabi alaihi salatu wassalam Allah ya ware ma komai daban aka yi masa nasa.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane ai. Kuma dama na sha faɗa. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mata goma shi ya ɗauke shi ɗin gurin gum ya saka shi a ibada. Kaga wannan abun la ilaha illallah.
Muhammadu.
Yanzu a ce ga wani bawan Allah ne tun daga annabi Adam, ai ana wa Allah sallah.
Gaskiya ne.
Bai yadda a ce ashadu Allah ilaha illallah wa ashadu anna Musa rasulullahi a cikin sallah, Allah ya ce ban yadda ba.
Gaskiya.
Ko a ce anna sayyidina Ibrahim rasulullah, Allah ya ce ban yadda da wannan ba.
No.
Ko a ce annabi Isa, ko a ce annabi Nuhu, ko annabi Zakariya, ko baban ɗansa annabi Haya,
No. No.
Na'am.
ko Annabi Dawuda, ko ɗansa annabi Suleiman, ka faɗa a sallah a gaban Allah a wajen iƙama, iƙama ma hana su aka yi.
No.
Na'am.
La ilaha illallah.
Wallahi Allah hana su iƙama yi.
Sallallahu alaihi.
Ya ce ku yi sallar sungul kawai.
Mm.
Duk tsare-tsarenta yana gun habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bubu wannan sallah fa tsara ta a annabi yayi, tsara ta yayi.
La ilaha
Mm.
So ko a wata ruwayan ma da na gani in suka yi ruku'u ba sa ɗaguwa sai a ta musu sujada.
La ilaha illallah.
Wallahi alazim annabawan ba in suka yi ruku'u haka ba a ɗagowa, tafiya ake din na ga gun.
Na'am. Mm.
Ka san wani gun ne na ce ba sai an faɗa ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ba sai an faɗa ba, amma tunda abu ne a rubuce shikenan magana ta ƙare.
Na'am shi. Sai kuwa.
Amma aka ɗauta goma shin nan gaba ɗaya sai aka miƙa wa annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah wanda Allah i bashi wannan tagomashi aka ce mu ne al'ummarsa, ba za mu ji daɗi ba?
Mm. Na'am. Wallahi sosai kuwa.
Alhamdulillah.
Ba za mu so shi ba?
Dole.
Ba za mu girmama abin da Allah ya girmama ba?
Dole ma kuwa.
Shi fa Allah ne ya girmama shi, ba mu ba ne.
Mm.
Na'am.
Wa waqiruhu wa azimuhu.
Na'am.
Allah ne ce waqiru, ku ji nauyin wannan annabin.
Mm.
Duniya fa Allah ya gaya wa.
La ilaha.
Wa waqiruhu, ku ji nauyin sa mana.
Manzon Allah.
Wa azimuhu, Allah ce kai ku girmama mishi.
Annabi Muhammad.
Kuma ayar Qur'ani ce, ba ma hadisi ba ne bare ka ce ai wani ne ya tsaro. A'a, Allah ne ya faɗa a Qur'ani.
La ilaha illallah.
La ilaha.
Tana gidanka, tana gidana.
Mm. Allah ya ƙara lafiya.
To ka ji wannan karatun malam.
Yana ta.
Wannan Allah ya bashi wannan matsayin, in ba shi ka riƙe ba za ka sha?
Ina.
To sai da faɗi masu Zahara'u,
Alaihi salam.
Mm. Alayhi salam.
‘yar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ɗauka mu ɗau karamominta.
Na'am.
Na'am.
Ta yi karamomi da yawa.
Na'am.
Daga cikin karamata a sai da Khadija
Alhamdulillah.
Na'am.
wata rana tana zaune, sai da Fadima tana buɗe haka, sai ta ce ba mahaifinki ya zo.
Mm.
Baba me zai yi? Duk abin da zai nima zai. Ta ce a ba za ki iya yi ba,
La ilaha illallah.
Na'am.
ke ba za ki iya ba. Ta ce to me za a yi?
Na'am.
Sai ta ce dabino za a siyo kwano ɗaya, akwai wani mutum ya zo na ce da za a bashi.
Na'am.
Sai ta ce ka in siyo. Sai ta ce ai da nisa inda ake siyarwa. Ta ce zan je. Sai ta ce to ɗauko dirhami ki je ki siyo. Da ta shiga ɗakin sai ta fito da kwanon dabino guda ɗaya.
La ilaha illallah.
Ba kuɗin wallahi azim ta fito da shi ba. Sai ga dabinon kwano ɗaya. Ta ce baba gashi dabinon.
Arifa.
Ta ce hakkin siyo?
La ilaha illallah.
Ta ce kawai ina zuwa sai na je an ce ba sai na wahala ba, gashi an kawo.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Arifa. Arifa.
Yar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karama ta ce, karama ce wannan. To kaga wannan karama ce.
Kai.
Kuma na taɓa gaya muku.
Na'am shi.
Wata rana sai da faɗi mata Zahra'u.
Alaihi salam.
Kawai sai ta ce da manzan Allah, ta ce masa ina so zan je Banu Zuhurata.
Sallallahu
Yace a'a, wa ya gaya miki? Ta ce ai na san tarihin, an gaya mu. Banu Zuhurata a nan aka haifi sai da Amina mahaifiyar manzan Allah.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce zan je dangi, dangi zan je.
alaihi wasallam.
Sai ce gaskiya ne. Juwairiya, Safiya, Ku zo, za ta je ta yi zumunci, ku raka ta.
Na'am.
Suka ce to. Sai ce a ɗauko dabino da cikui a tafi musu da shi.
Na'am.
Ka san zumunci haka ake yanzu na da irin wannan zumuncin aka daina ita.
Gaske. Allah ya ƙara lafiya.
Allah wallahi, to ai haka ake yi ai. Sai ka ɗauki ɗanka ka bashi ɗan wani abu ka ce je ya kai gogo, a je a same ta ita kuma a kai mata, sai ta ji daɗi ga 'ya'yan ɗan uwanta sun zo.
La ilaha illallah.
Haka ake yi. Annabi ya ɗauki wannan cikui da dabino ibe su Juwairiya suka riƙe da Safiya za a raka ta.
Na'am.
Suka tafi, suna tafiya suna tafiya, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Tsaya ka ji karama Fadima yar Annabi Muhammad alaiha salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane, sun gangara kawai sai suka hango ta guguwa ta taso. Guguwan nan da ta taso mai ƙarfi, suka ga tana ɗaukar dutse tana yawo da shi a sama, kawo kawo kawo.
Na'am. La ilaha.
In ta tadda bishiya, in ta jijjiga bishiyar sai ta sama da bishiyar, ƙura ta turnike.
La ilaha.
Sai Juwairiya da Safiya suka ce to ga wani bala'i nan ya taso, ga wani musifa nan ya taho, mu koma bayan wancan dutsen.
Na'am.
Juwairiya ta ce to ai ma koma bayan wannan dutsen, ba kwa ganin yanda abi ke faruwa ne? An gane, ba kwa ganin yanda abi ke faruwa dangane da me, dangane da dutsen da ike mai nauyi, iska tana sama da shi.
Na'am.
Sai faɗi mata za ta ce wai me kuke tsoro? Aka ce ya abin da ake tsoro kin ji kin ji kaza kaza. Sai ta ce a to duk da bayana.
La ilaha illallah.
Suka ce sai Juwaira ta ce kakki, sai Juwairiya ta ce da Safiya kakki kula ta yarinyar nan, wannan bala'i in ya rakice mu.
Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah.
An gane ai.
Na'am.
Sai ta ce na ce ku da bayana, duk inda za ku je ma za ta iya biyowa, amma kun da bayana za ku tsira.
Na'am.
Juwairiya ta ce kin gani sai na bayan yarinyar nan, yar fa manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kike cewa ka a daka ta yarinya, to ni na daka. Sai ta da bayan Fadima.
La ilaha illallah.
Safiya ta kamar za ta gangara ta ga wani dutse markeke ya gangaro gun, sai ta dawo bayan Fadima ta Zahra'u.
La ilaha illallah.
Ta dawo Fadima ta tinkari guguwan nan.
La ilaha illallah.
Sa suke cewa to Fadima ga ta nan fa ta kusa ta kusa. Ta ce ina kallon ta tana kallo na.
La ilaha illallah.
Kaji ba?
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah da suka zo kusa da Fadimatu Zahra'u aka rakice su, aka yi sama da duwatsun da bishiyoyin da ƙurar, suka ga fayau gabansu.
Sadiqa masaduqa.
Sai ta gaba. Jibrilu ije yake gaya Annabi Muhammadu, ya ce ya Rasulallahi, ai yanzu muka haɗu da Fadima, wasu mala'iku ne sababbi Allah halicce su, ba su iya tafiya ba, duk abin da suka tara sai su rakice shi.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. To. La ilaha illallah.
Ka ji wasu mala'iku a sai irin wannan suka sauka yanzu ai ta'adi za a yi.
Allah ya ƙara lafiya.
To yanzu irin wannan mala'ikun suka sauka za a zauna lafiya?
Ina.
Ai ta'adi za a yi. To ba su iya tafiya ba, shi sa in suka yanzu suka to duk gidan da suka tafi sai su tafi da shi.
Allah ya ƙara maka annabi. Allah ya ƙara lafiya.
Ike gaya Annabi, ya ce to ya akai? Ya ce ai da muka to daidai gun, ya ce ya Rasulullah, ai ko gezo ba ba ta tinkaro mu, sai da muka zo daidai gun na ce a ɗaga, sai aka ɗaga sama, sai aka faifaye mata hanya, yanzu ta tafi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Jibrilu kan ta zo ta gaya Annabi ita su Safiya, tuni labari ya zo gun manzo Allah.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Sai ruwa kwal kwal tas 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 tas, ruwa isauka na sama. Sai ta cire mayafinta kawai sai ta jefa, sai ya tsaya cak.
Kaya.
Fadima yar manzon Allah kenan.
Cika ka da annabi.
Dan Allah ka ji wannan, eh, karama kenan.
La ilaha illallah.
Sai ga mayafi ya tsaya cak a sama.
La ilaha illallah.
Ruwan ne ya rinka hawa kan mayafin. In ta gaba sai mayafi ya gaba, in ta tsaya ya tsaya.
La ilaha illallah.
Wa'annan ga Juwairiya nan ga Safiya nan, sai suke cewa a'a, sai tagumi ake.
La ilaha illallah.
Ana ganin abun mamaki.
Ƙara lafiya.
Ta tafi sai da ta je har ƙofar gidan inda za ta je. Suka fito, a'a, wace ce wannan kamar babbar giwa?
La ilaha illallah.
Ka san su take suke mata.
Na'am.
Eh, babbar giwa kenan.
Magiwa.
Eh, yar manzan Allah. Eh, kawai ta ce ni ce. To ana ruwan nan? Ta ce ai ba komai. Suna leƙa sai aka ga ruwa akan mayafinta ya kundum ya zauna, ita kuma ruwan da matafiyan tare da ita ko ɗaya bai taɓa su ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kuma sannan mayafin ruwan bai huda shi ya zubo ba. Ka san ko yaya?
La ilaha illallah.
Karama kenan, karama yar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi salam. Yanzu kaga wannan saboda Allah in bar da ita wa za ce to wannan?
Wow.
Ko annabi ya wannan sai ka sara masa.
Gaske.
Ba za ka sara masa ba?
Dole.
To gashi ba annabiya bace, karama ce ta jikin Annabi Muhammadu ta shafe ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ta tashi Sai ta ce duk kuka tulunan gidan. Ta ɗebo tulunan da ta janyo mayafin. La ilaha illallah. Malam a so gidan nan.
La ilaha
Dole sai an so Fadima wallahi.
illallah.
Eh, Zahara'u Batula Sajida.
Ko an so. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Gefen zanen ta kamo sai ya zama kamar ƙofa famfo.
La ilaha illallah.
Wallahi haka ta sauko da shi sama gashi ruwan ba fa kaɗan ba ne ba.
La ilaha illallah.
Fal kawai duk tulun da aka sa an yi fara zar sai ya cika sai a janye shi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ta ciccika musu gaba ɗaya. Sannan da ya gama sai ta haka da mayafinta kawai ko ɗaya babu ko bai jike ba.
La ilaha illallah.
Ta yafa haka, ta yafa haka.
Shi kenan.
Sai kallo koma kanta da mayafin.
La ilaha illallah. A ta ka bincike kyau.
Matan wannan matar sai ta ɗan shafa jikinta.
Allah ƙara lafiya.
Ta ji za ta ji jikewa sai ta ji kamas.
Ni ga ya.
Tana shiga ɗakin sai ta ga can yana zuba nan yana zuba. Sai ta ce a'a, wannan ya yake zuba ba haka kuke kwanciya? Suka ce to ya za mu yi Fadima, haka muke kwanciya. Ta ce a ba an gyara muku. Sai suka ce a'a, ki bar shi za a gyara dama. Ta ce a'a, ai gyara na daban naku daban.
La ilaha illallah.
Wallahi dutse ta ɗauko, dutse ne haka zai kamar bulo inci 6.
Na Shehu.
Ta ɗauko sai ta jingina shi da jikin wannan katangas. Da ta hau kansu haka suna kafa faɗi da ke tsaya a ta ce a ku tsaya ku tsaya ku gani.
La ilaha illallah.
Sai dutsen ya zama kamar makamu Ibrahim.
Na'am. La ilaha illallah.
Kamar sufurin haka i zama kawai sai ga yana sama da ita.
Eh.
Yana ɗaga ta tana cewa ban fa ƙarasa ba sai ka ƙaro sai sama yake.
La ilaha La ilaha illallah.
Dutse Allah gafarta malam. Malam wannan gidan ba dole a so shi ba, ba dole a girmama wannan gidan ba.
Dole wallahi. Dole. Allah ta ka bincike.
A kullum muke cewa mu ba ilimi ne da mu ba.
Allah ta ka bincike.
Amma mun samu lamuni daga annabi.
Hayya.
Dan abin da aka yi cikin cokali ne.
Gaskiya ne kara maka annabi.
In ba ku san gidan annabi ba, to mu ku ƙyale mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa masu guri sana.
Mu da muke faɗas, a ƙyale mu faɗi gidan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba, dutse ne take cewa ban ƙaraso ba sai ka ƙaraso, sai daɗa ɗaga ta ike yi.
Abubuwa masu guri. La ilaha illallah.
Ta ɗebi ƙasa ta sa ta bubbuga irin bunin nan ne fa. Ta bubbuga ta bubbuga ta bubbuga da ta kalla kawai sai ya ƙasa.
Na'am Shehu. La ilaha illallah.
Ta sauka ta ce to wannan gun ba zai kowa zuba ba, in kun ga ya zuba sai in canza gini za ku yi.
La ilaha illallah.
To ka ji yar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ɗauko cikui da dabino sai ta shiga da shi ta ce to wannan baba ne ya ce a kawo muku.
Na'am.
Ta ce ya baban naki yana nan lafiya? Ce ai lafiya da ke. Ce kawai ni sa ni ce zan zo in gaggai da ku.
Na'am.
Aka tattara mutane a gaisa da ita nan a gaisa da ita nan. Ta ce to wannan gashi nan sai ku yi amfani da shi, dabino ne da cikui.
Na'am.
Ta kakkarya ta kakkarya ta ce kowa a bashi.
Na'am.
Sai aka tsaya za a irin kamar waso su haka akai. Sai ta ce a to ku tsaya ku tsaya ku tsaya. Juwairiya dan Allah tsaya nan babba su.
Na'am.
In ta danƙa sai a ci za a ce mata ai zai ƙare, ta ce ba zai ƙare ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kowa sai ya samu, ka san ba sa ƙaramar kyauta ne.
Na'am Shehu.
Ai inda hannun annabi in yi wawa so ike ungo, ita ma haka take yi.
Gaske. Na'am Shehu.
Wallahi in ta danko sai su ga kawai ya taho ƙarewa.
La ilaha illallah.
Amma in ta danko inda ike haka ike.
Gaske.
Sai da kowa ya samu ta bawan ta ce wanda bai samu ba in yi zo ko a bashi daga baya. Aka yi ta magana fa.
Su arziki.
Ake cewa to wannan te haka ya babanta.
Muhammadu.
Eh, sannan aka rakota. Aka rakota ana ta murna ki gaida shi mu ma za mu taho ai mu ma muna nan kan hanya sai da Fadima yar manzon Allah alaiha salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ta sa da ta taho hanya ana tafiya ana tafiya sai ga wasu samari su dawa mafarauta ne ma sun fito a guje hankalinsu a tashe.
Na'am Shehu. La ilaha.
Ta ce a'a, wa'annan kuma ya same su? Sai wanda gaji ce za ku gani ne abin da ya koro mu za ku gan shi.
Allah ya kara lafiya.
Ashe ka san me? Ashe damusa ce.
La ilaha illallah.
Damusa ki sabo.
Ta.
Ta daka tsalle ta kai musu warta gaba ɗaya suka gudo dokin dawakan ma suka saki dawakan a nan.
Na'am.
An gane ai. To kaji suka ce da Fadima in kin yi gaba ki abin da ya koro mu za ki gan shi ne.
La ilaha illallah.
Sai Juwairiya ta ce to kun ga Safiya, Fadima, ko baya za a koma? Ta ce a'a. Ai ba mu san me ya koro su ba. To wannan samari kika ga sun gudu sun bar dawakai sun bar doki.
Allah ya kara lafiya.
Ta ce to ai mu ba mu ga ko me ba. Kawai ku zo mu tafi. Suna tafiya sai suka ga wa'annan samarin sun fito a guje sun shige gaban sai da Fadima a guje suna ihu sai tsuba suke yi. Su tunaninsu ashe wannan damusa sai ta na baka baya ta koma can ta sawo samarin a gaba.
Ya.
A'a, Fadima ta ce wai me kuke Suka ce za ki gani abin da kake gani za ki gan shi ne.
A'a. Saka da alheri.
A'a, da ta gaba sai ta ga damusa ta daka tsalle ta tsallaka kan hanyar. Da ta gaba kawai sai ta je ta ɗau hannunsa ta yaka ta tsara hanyar da Fadima ta to.
Alaihi salam.
Da suka gango ta su wa'annan su juwa suka ce to Fadima damusa ce, kuma kin san damusa matsalarta in kai ihu ma tema da sauƙi, ai in ta hau kanka tubewa take, ai daga nan in ta kwayo sai an jiya ƙasa haka take, ai ba kyau.
Ah, ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Ke.
Suka ce to kin san irinta. Ta ce ba ku ga abin da duwatsun nan suka yi ba ne, ku zo mu tafi.
La ilaha illallah.
An gane duwatsu ai. Bo ga iskan nan da duwatsun nan ba da bishiyoyin nan ya muka yi da su? Juwairiya ta ce haka ne, kauce mana suka yi. Ta ce to ita ma wannan kaucewa za ta kawai.
Dole.
Ta ce ku zo mu je. Suka biyo bayan sai da Fadima fa da ta daka tsalle da musannan ta zo turus.
La ilaha
Wannan te nan Juwairiya yan rakiya ne fa, Safiya te nan, kowace bata waiwayo ba. Sai ga damusa a gaban sai da Fadima. Na rantsi da Allah, ka san abin da ta yi mata? Hannu ta sa ta cafo leɓen damusan nan.
La ilaha.
Samarin can suna kallo suka ce a'a, to wacce ita wace ce waccan?
La ilaha.
Ka gane ai? Eh, wace ce waccan? Su mamaki suke yi.
Allahu akbar.
Juwairiya ta gangara kwari ta buya gonugo, sai ta ga Fadima ta riko leɓen ta to ta ce Fadima sake ta, to sake ta.
Kai. Ƙara mutane.
Tana cewa ku zo, ku zo, ba wani abu ba ne, ku zo, ba wani abu ba ne. Ta shiga jikin mayan Fadima tana kamar kare da mishi. Inda zakin nan yawa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
a wajen Halimatu Sadiya, ai mun yi bayanin sa a baya.
Sai kuwa.
To wallahi haka wannan damusar haka to sai da Fadima yar manzon Allah ta shiga mayafinta ta rinka shafa ta, sai da ta raka ta kusa da Maka, sannan damusar ta dawo ita kuma suka karasa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ai Juwairiya da ta ce to ya annabin Allah, mun yi kallo mun yi mamaki.
La ilaha.
Ta ce wannan yar taka da namiji ce kai za ta yi wa.
Allahu akbar. Allah ya
Wato kai za ta gada, wato da manzo Allah za ta gada. Kai, la ilaha illallah.
Allah ya
Eh, an gane ko?
lafiya.
Eh, to a nan za a kwana, lokaci yayi.
Allah ji kan yaya. Kara lafiya.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sai mu kwana a nan.
Na'am.
Ta je ziyarar zumunci ta dawo.
Ka dawo.
Ka san shi gidan Annabi na koya mana zumunci.
Sai kuwa.
Kaga in kana da yan uwa, ka jin da Fadima ta yi.
Allahu
Baba zan je Banu Zuhura, ta gunwa za ki je? Gun danginka.
Gaskiya ne.
Kuma ta san a nan aka haifi kakarta.
Sai kuwa.
Kaga magana ta ƙare.
Sai da
Yawwa, wacce ta haifi manzon Allah sai da Amina ya can ce, ta ce kuma nan za ta kai ziyara, kuma ya ƙarfafe ta har ya bata abin da za ta kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am shi.
Ta je ta dawo lafiya. An gane ai. To Allah ya ƙara mana gidan Annabi Muhammad.
Amin.
Dan har yanzu shimfiɗa ake, ai ba zo kan Fadima ba.
La ilaha illallah.
A ai sai an yi gaba tukun.
La ilaha illallah.
Eh, Allah ya ƙara mana ƙaunar Fadima.
Amin.
Allah ka bar mu da gidan manzon Allah.
Amin.
Duk abin da ya sami tuntuɓe Allah ka cire mana shi.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ka sa mun dace.
Ana maka lafiya.
Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam.
Allah ji kan yaya.
Masha Allah, mai salati ga Annabi.
Kan yaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kana suka ga kada suka lafiya.
Kara lafiya.
Amin.
Cikan yaya, cikan mare haya.
Amin. Amin.
Musu rahama. Sada su da annabi rahama.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Ja kwana. Amin. Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin. Lafiya.
آمين.
Lafiya.
آمين.
Jagora na masoya Annabi.
آمين.
Ba Adakawa ba, ba Turawa ba, ba Najeriya ba, ba Kano ba, duk duniya.
Fatima.
Annabi ne, annabi ne, annabi ne.
Na dai annabi.
Masha.